Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatu. Mai gida Abubakar Boye Abidoka Bagudo, ya kake? To ya yau, ya gari, ya safet? Da fatan dai ka tashi lafiya. To na ga saƙo ya shigo daga hannun Musbahu Kano. A turo min 15 da ka ba su aka ci a bani, kuma na gode, na gode sosai, na gode. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Na gode, Allah ya ƙara taimakawa, Allah ya ƙara taimakon mu gabaki ɗaya da taimakon na alkhairi. Allah ya jiƙan iyaye, Allah ya jiƙan iyaye. Na gode, na gode sosai. Ina yi maka fatan alkhairi da kyawun zato.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tare da Auta Biyar. Auta Biyar ɗan dambe daga ɓangaren Gurma ɗaya, yaro mai lokaci. A Auta Biyar, a gurguje, sako ta hanyar Musbahu Kano, a wani bawan Allah Abubakar Boy, Abubakar Boy Abu Doka daga Bagudu ya ce a baka ₦2,000 ka sha ruwa kuma ka ci gaba da bubuka 'yan jamawa. A me za ka ce ma Abubakar Boy daga Bagudu?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To mai gida, ina godiya, na gani, na gode. Na gode, Allah ya saka da alheri. Na gani, na gode. Gaskiya su yau san ka ba mun, ni na san waye kai, gaskiya ne, na gode. Gode, Allah ya saka da alheri.
To a me za ka ce ma a masoyan faɗin duniya gaba ɗaya?
To duk ina ma kowa godiya, ina ma kowa fata alkhairi. Kowa ina godiya, ina godiya, ina ƙara godiya.
Ka Addu'a, akwai dambanka da kai da ɗan Aliyu ranar Lahadi ba. Damban ₦1,000, 100,000 a nan Marbanyan ya.
Insha Allah. In Allah ya so.
To
Kuma da yadda Allah.
To mun gode.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, gani ga wato kamar yadda kuka saba Maryam yar Katsina. Wacce Maryam yar Katsina idan ba ku manta ba kun ji ni da ita a baya har kusan so biyu ko in ce muku so uku. To Maryam, ga wani bawan Allah daga America wanda ya turo da saƙo ya ce a baki wato saƙo na ₦5,000 saboda ƙoƙari da kike yi. Ya ce a baki wannan saƙo, fara riƙe wannan saƙo tukunna nan na wannan kuɗi. Me za ki ce wa wannan bawan Allah da ya turo miki da saƙo na ₦5,000?
Assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To Alhaji Ali, na ga saƙo, na gode, na gode. Allah Ubangiji ya ƙara zumunci kuma Allah Ubangiji ya taimaka. Ina godiya. Kun ga jiya na so in fito in yi bayani akan Tawa.
Eh.
To abin da ya sanya an ɗan samu ɗan abu ne shi ya sanya Allah bai ba da iko ba. Amma yanzu ga nan Allah ya sa na fito.
Ga ki kin fito. To amma ai ana ganin cewa ba za ki iya ja da Sanata Tawa ba saboda Sanata Tawa ta riga ta sallami Jamus a gidan nan ya kai sau nawa. Ke kuma dama ga baki ɗaya an ce ke riga kin ma ɓuya ma ba a ganin ki, in banda yanzu a kwanan nan wanda kika ga Sanata Tawan an ɗan sa ta a cikin keji shine kike ɗan zuro da kanki ake ganin ke ma kina nema ki ɗan cicciki abinci ki koma. Amma fa yanzu Sanata Tawa tana nan tayo ɗan mara. Wace irin shiri kika yi, wani irin shiri kika yi yau tunda Sanata Tawa ba fa ƙyale ki ba, kai kiga kin ɗan samu dama kina ɗan yi mata kashe-kashe a gidan ta yi miki shiru, wani irin ɗan mara kika yi yau?
A to ai ni ta Sanata Tawa ni yanzu ban ai ba abin da za ta yi min.
Mm.
Saboda me? Sanata Tawa ta riga ta yi bacci.
Mm.
Yanzu babu ma labarin ta. Saboda tun ta ji ni ta ɓoye ba mai jin ta. Sai mu Jamus ɓata ƙasa kawai mu ne ke fitowa. Tawa in ta isa ta fito mu fafata gani gata.
Yanzu kina tunanin cewa Tawa ta ɗauki fulo ta ja mayafi ta lulluɓe kenan ba a jinta?
Hada bargo ma ta naɗa.
Eh.
Ta sa komai ta lulluɓe ta raɗa kunnuwanta saboda na riga na fito ta san ba ta iyawa.
Ai Katsina kafa a ce wannan kuri ne don ke ga sanata ba ta kusa da ke.
Kuri ai ba kuri.
Mm.
Ba kuri musu bahu. Saboda mu mun riga mun sani su baya da suka ga ɗan lokaci ne ai na faɗa masu. Shi yasa da ta gaka shi yasa lokacin nasu ya wuce, mu daman cikin shi muke.
To yanzu ga kudawa sun motso wanda dai kuna ganin cewa na san a baya dai kuna ɗan jin tsoron kudawa kuma yanzu ga sun ƙara ƙarfi.
Tsoro ha ba ina ba ai ba batun kudawa babu su.
Mhm.
To gurmaɗa ma sun tafi ba kowa balle kudu.
A to yanzu kin nufin ki gura maɗa sun fi kudawa kenan ko yaya?
Eh mana, to yar mage suke tutiya, ina yar mage ya sha ƙasa jiya.
Eh.
Su ma kansu kudawan sun gani. Ba wanda ya rage idan muka yi to Ramadan ya ɗaga ba wanda zai motsa.
To yanzu me fatan ki da jamawa na ƙasa gabaki ɗaya?
To mu dai jama'a ne mun fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya haɗa hannunmu kuma a taimaka a haɗa ƙarfi da ƙarfe. Sanata Tawa don ni ba zan iya bata ta motsa a yanzu ba. Shi yasa ma ta raɗa kunnuwanta ma ta gaza yadda za ta yi don ta san ta fito kawai ba labarin.
Eh. Kin sa kin sa sarƙa kin kulle ta kenan?
Na da maimaye ta na kulle ta shi yasa ya bata ma iya motsa.
Eh.
In kuma za ta motso, ga ni nan, ga ta nan ta fito.
A shirye kike?
A shirye nake.
To, masu kalmar da sauraron mu, kun ji mu da wato 'yar Katsina wacce ta fito ta yi ɗammara, ta ce ta shirya duk dai da wannan gasar dai. Ga ta nan dai, Sanata Tawa ta rage mutum biyu a ciki ɓangaren 'yan Gurmaɗa, kuma Jamus ko rage mutum biyu a ɓangaren Jamus, sannan Kudawa akwai mutum huɗu. To za dai mu biyo ku mu ga yadda za a fafata wannan wasa. A ƙarshe kuna tare da ni na ku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe, inda muke tattaunawa da manyan supporter da kuma wato wayanda suke a cikin wannan gidan dambe namu na jihar Kano. Ku biyo. To assalamu alaikum masu kallon da sauraron mu a wannan lokaci, gani ga wato Safiya Fage, Safiya Fage wacce kuka sani da ita ce Ciya Lady ta gidan damben jihar Kano. To Safiya Fage, gashi kwana biyu gashi ana ta ragada wasa a jihar Kano na wannan gasa da ake ta cin naira miliyan 2, amma gashi kusan wasa har ya zo gangara ba mu cikin ce komai ba, amma yau ga kikin fito.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ba sai na faɗi sunana ba.
Gaskiya ne.
Ka riga ka gabatar da sunana.
Eh.
Wasu sun sani, wasu ba su taɓa gani na ba.
Gaskiya ne.
To ka san ni daman sai abu ya zo ƙarshe nake magana.
To Safiya Fage, kin ce sai abu ya zo ƙarshe. Yanzu kina ganin cewa wannan gasa da aka sa ta miliyan 2, na ga da duk cewa 'yan wasan ki saura mutum biyu ne suka rage. Wani sare kike ko kuma wani haƙuri kike gani zaki haƙura da wannan gasa?
Eh, alhamdulillah ina sa rai.
Eh.
Insha Allah, tunda sa'a ta Allah ce.
Haka ne.
Yanzu 'yan wasa na mutum biyu ne suka rage, da Ramadan Garba Ramadan sai autan ɗan Bunza. To insha Allah ina musu fatan nasara.
To Safiya, ba kya ganin akwai kamar yaƙi a gaban su, ga su 'yar mage, ga su Sha'aban, ga su Garkuwar Cindo, su Yahayan Tarasa?
Ina ai na riga na ce Allah.
Shikenan.
Inda ya ba da nasara.
Eh.
Tunanin komai.
Gaskiya. To me fatan ki da sauran jamawa na ƙasa gabaki ɗaya?
To ina wa kowa da kowa fatan alkhairi.
Su taya ku da addu'a kenan.
Insha Allah a taya mu da addu'a.
Eh, kina sa ran cewa za ku yi nasara a wannan gasa.
Da izinin Allah.
To masu kallon mu dai, Safiya Fage ce kuka ji mu da ita a wannan lokaci, Ciya Lady ta gidan damben jihar Kano, wacce dama ta ce ita sai a faɗan ƙarshe take fitowa. To yau ta fito a faɗan ƙarshe kuma ta ce tana nan ta kasa ta tsare. Mu dai za mu biyo ta mu gani har zuwa final, mu ga irin ƙoƙarin da za su yi a cikin wannan gida. Kuna tare da ni naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe, mai kawo muku nishaɗantarwa da a koda yaushe. Safiya Fage, muna miki fata alheri, mun gode. To a sarki Garkuwar Cindo, akwai Yusuf Doron Baga mazaunin Nijar, ya ce a bawa sarki Garkuwar Cindo naira 2,000. Me za ka ce wa da wato Yusuf Doron Baga mazaunin Nijar?
To Haji Yusuf, ina godiya sosai, ina godiya, na ga abin alkhairi. Ina godiya, ina godiya, ya Nijar ɗin ne, to ya iyali, ya kwa da kwa. Ina godiya sosai, Allah ƙara arziki. Na gode.
To Yusuf, ga sakonka ya je gurin sarki Garkuwar Cindo.
Ba kowa.
To masu kallon mu da sauraron mu, da yawa mutane sun ba da saƙonni a bayar. To yau duk yan wasan da yake sun dan tafi dan Warriors, muna cewa ku dan yi haƙuri da Allah zuwa ranar Monday, duk wanda suka ba da saƙonni. Kasa? To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu, za ku ga kamar yadda muke kawo muku wannan wasanni daban-daban na gari-gari, insha Allah da za ku ga kamar muna guri, in Allah da ko ina muna da wakilai wanda muke kawo muku wannan wasanni a guri, kuma in Allah da za ku dinga samun wannan wasanni na guri daban-daban idan kuna biyo wannan channel namu mai albarka na Musbahu Kano YouTube. Ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe dai, ni ne naku Musbahu Kano YouTube mai kawo muku nishadi da nishadantarwa a koda yaushe insha Allah rabbi. Muna ƙara gaya muku dan bana ko ina ko nawa na ƙauye, in Allah da za ku iya ganin sa a gurin mu. Saboda haka ku dinga kawo ziyara cikin wannan channel tamu a mai albarka, wato a channel ɗin Musbahu Kano YouTube. Insha Allah rabbi, mabiya muna muku fatan alkhairi, ku ci gaba da biyo mu. Ba irin wasannin da ba za ku ringa samu a channel ɗinmu ba da hirarraki da muke da 'yan dambe. A ƙarshe ina ƙara ga godewa mabiyana wanda suke bi na a faɗin duniya ga baki ɗaya. Kuma insha Allah rabbi ku ci gaba da taya mu da addu'a, in Allah da za mu dinga kawo muku abubuwa latest sababbi wayanda za ku dinga gani yana ɗan nishaɗantar da ku. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda muke sa lambobin wayan mu muke muku jawabi cewa akwai lokuta wanda idan mutum zai kira mu a waya zai gaba mu ɗaga ba, muna yin aiki. Da Allah da Annabi Ba wai kin ɗagawa muke ba, duk dai muna kan gudunmawar aikin ku ne da muke yi. Amma dan Allah idan mutum ya tashi zai kira mu tun daga ƙarfe 11 dare har ƙarfe 3 ka kira nan, Allah da zaka sani zan saurare ka. Amma in ya kai yamma zuwa misalin ƙarfe 4 har wato har zuwa ƙarfe 10 muna kan aiki. Sannan da safe ma in Allah da in ka kira mu da safe ma za mu ɗaga maka waya insha Allah. Wannan layin da kuke gani ina ɗora a sama, ku bibiyo mu da Allah WhatsApp na biyu da shi, saboda in dai kai mu magana ta WhatsApp da daddare zan je in zauna. Duk wanda ya mu magana ina ƙoƙarin mai masa da reply. Ina kowa da kowa fatan alkhairi. Ku ci gaba da biyo mu a wannan channel namu na kuma zan ce Musbahu Kano YouTube. Ina kowa da kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum.